إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 24 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 18 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 124 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imam Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Daga nan Darul Hadisi Salafiya ake sauraron mu, wadda ke number 4 Madarka Ciro Gaskiya Layout, Zaria, Kano State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin manufofin da awarsa. Allah idan nufin Malam jikan shi kuma ya shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna babu hibdi sirri, babun da ke kwadaitar da mu kula da tsare sirri idan an ba mutum. Domin kanta ayar da Malam ya kawo da hadisi na farko, ko za mu tashi hadisi na biyu. Malam cewa ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Umar radiyallahu anhu hina ta'ayyamat bintuhu Hafsa قال لقيت عثمان بن عفان رضي الله عنه فأردت عليه حفصة فقلت إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. قال سأنظر في أمري. فلبثت لياليا ثم لقيني فقال قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا. فلقيت أبا بكر الصديق رضي الله عنه فقلت إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فصمت أبو بكر رضي الله عنه فلم يرجع إلي شيئا، فكنت عليه أوجد مني على عثمان. فلبثت ليالي ثم خطبها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأنكحتها إياه. فلقيني أبو بكر فقال لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك شيئا. وقلت نعم. قال فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما عرضت علي إلا أني كنت علمت أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ذكرها، فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ولو تركها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لقبلتها. رواه البخاري. Wannan hadisi ma lace an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah kara masu yarda, anna Umar bin Khattab, lalle sai na Umar dan Khattab, hina ta'ayyamat bintuhu Hafsa, lokacin da ‘yarsa Hafsa ta yi zawarci. Ta'ayyama shine ta yi zawarci, ana fatan fahimta. Al'ayyimu bazawara, al'ayama jam'in su. Da haka Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Al'ayama zawara, to fi'ilin shine ta'ayyamat. Lokacin da Hafsa ‘yar Sayyidina Umar ta yi zawarci, qala sai ce laqitu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, sai na da Uthman ibn Affan Allah ƙara masa yadda, an ji Sayyidina Umar. Fa aradtu alaihi Hafsata, sai na bujiro mai da Hafsa din.
Fa qultu, nace, in shi'ita an kahatuka Hafsata binta Umara, idan ka so in auren maka da ‘yata Hafsa ‘yar gidan Umar. Ƙala, ya ce, fa an anzuru fi amri, zan duba cikin lamarina, zan nazari tukuna. Falabistu layaliya, na tsaya wasu ‘yan kwanaki, sun malakiyani, sannan Usman ya haɗu da ni, faƙala, sai ce, qad badali Allah atazawwaja yawmi hadha, ya bayyana a gare ni. In an ce ba da yabdu, buduwan shine zahara. Ba da ai zahara, yabdu ai yazharu, ya bayyana ko? Ga Allah ce ho ba da lahum sayyi'atu ma kasabu ko? Ai ba da lahum ai zahara lahum sayyi'atu ma kasabu. Kun bayyana ko? To badali ya bayyana a gare ni Allah atazawwaju mi hadha, ba zan yi aure ba a wannan ba wai rana yake nufi ba, a wannan lokacin yake nufi. Ina fatan fahimta. Al-yawm yana ɗaukar ranar da ake ciki, kuma ɗaukar kuma situation da ake ciki. Misali ce mutum ce maka wannan ranaku yaushe ake kaza da kaza, ba yana nufin kan ƙirga rana ɗaya, biyu, uku ba, yana nufin yanayin da ake ciki ba za a yi kaza ba. Kun fahimta ko? Falaqitu Ababakar Siddiq radiyallahu anhu, sai na haɗa Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Fa qultu, nace da shi, in shi'ita an kahatuka Hafsa binta Umara, in ka so in auren maka da Hafsa yar gidan Umaru. Fassa mata Abubakar radiyallahu anhu, sai Abubakar ya shiru bai ce da ni komai ba, ba kamar Usman ba kenan. Falam yarji ilayya shay'a, bai ban amsa komai ba, shine falam yarji ilayya shay'an. Arja'a yarji'u kenan ko yurji'u kenan, ka maida magana da aka yi maka kenan. To shi bai ma maida amsa ba. Wa kuntu alaihi awjada minni ala Uthman, sai zama na kasance a game da Abubakar na fi jin ciwo fiye da Uthman. Aujadan an ce waje da shi ne ya samu damuwa, akan ce waje da kuma ya tsinta ko? Ina fata an fahimta. Aujada, na fi jin ciwo, to wannan superlative ne, wato ism tafdil ne kenan. Aujada ya fi jin, wajada ya ji zafi, aujada shine ya fi jin zafi. To aujada minni ala Uthman, sai zama Abubakar ya fi mun ciwo akan Uthman. Falabistu layaliya, na zauna yan kwanaki. Labitha yalbasu kenan ko? Shine zama yan kwanaki. Thumma khadaba har nabi sallallahu alaihi wasallama, ana haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya neme ta. Fa ankahatuha iyahu, na auren mai da Hafsa din. Falaqiyani Abubakarin radiyallahu anhu faqala, sai na Abubakar Allah ƙara masa ya haɗu da ni, sai ce da ni, la'allaka wajadta alayya hina aratta alayya Hafsa, mai ka ji ciwo lokacin da ka bijiro min da zancen Hafsa, falam arji ilaika shay'an, ya zama ban baka amsa komai ba. Wa qala wa qultu, nace na'am, ƙwarai kuwa. Ina fatan fahimta. Kun ga ana akwai wata hikima ta sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, tunda abun mai yiwa bai yiwu bai yiwu ba, to shi yasa sai bai ba da amsa ba. Akwai abin da ɓoye a zuciyarsa, ba zai ce a'a ba, ba zai ce eh ba. To shikenan ya ce a faqala sai, qala sai ce, fa innahu lam yamna'ani an arji alayka fi ma aradta alayya, ba abin da ya hana in dawo maka da amsa cikin abin da ka bijiro min na auren yarka, illa ani kuntu alimtu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zakaraha, sai dai na san cewa manzon Allah ya ambace ta. To tun da kaga mutum ya fara ambatan mutum, to kaga me kenan? To akwai alama magana kenan a ciki ko? To shine sai na ce bari bar maganar, ma'ana shi fira shi da aboki da aboki, annabi ya dan mai magana, oh an ce Hafsa ta misali fa nake ba, an ce Hafsa ta yi zawarci kuma ta yi idda, eh to Allah rufa asiri misali. To kaga shi ma ba a ga mai ba, shi ma ko ba haka ba, kuma bai kamata ya ce wa Umar ba cewa to ai kai albishirinka, alherin ya wuce kaina, ai abun kuma can sama ne, mai gidan ne gaba ɗaya, ko ba haka ba? Ha, sai ja baki shiru. To kuma da annabi ya labarinta a wajen Umar Abubakar, me yasa haka? Yarda da aminci. Kamar muka ce ba fa ce maka kaza sirri ba ne, magana ce inda haka ne zo gaban mutane faɗa mana. Sai ya ce falam akul ubshi sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da haka ban kasance mai yaɗa sirrin manzon Allah ba.
In fayyace sirrin manzon Allah, indulgement kenan, bai kamata in je in bayyana da sirrin manzon Allah ba. Walau taraka hannabiyu sallallahu alaihi wasallam, amma da manzon Allah ya fasa aurenta, to laqabiltuha, da na an shi auren ni. Wannan hadisi rahul Bukhari bi karatu wannan hadisi din. Wa qawlu da yake cewa ta'ayyamat, sai ya ce ai sarat bila zaujin, ta zamto ba ta da miji. Wa kana zawjuha tuwfiya radiyallahu anhu, mijinta ya kasance ya mutu, Allah ƙara mashi yadda. Wajatta ai gadibta, kai fushi kenan, shi ma'anar wajatta. To Allah samu dace. Ka kuma ta ba sharhi da bayanai ake sosai ba, ko fassara ce aka mai da hankali. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kunna azwajun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa aqbalat Fatimatu radiyallahu anha tamshi ma tukhdiu mishyatuha min mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shay'a, falamma ra'aha rahaba biha wa qala marhaban bibnati, thumma ajlasaha an yaminihi aw an shimalihi, thumma sarraha fabakat buka'an shadida, falamma ra'a jaz'aha sarraha thaniya fadhahikat, wa qultu laha khassaki rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min bayni nas min bayni nisa'i bisara'i bisako bisirri ko bisarari bisirari ko summa anti tabkina. Falamma qama rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sa'altuha ma qala laki rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qalat ma kuntu li'ufshiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sirrahu, falamma tufiya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qultu azamtu alayki bima li alayki min alhaq lama hadathtini ma qala laki rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. فقالت أما الآن فنعم، أما حين سارني في المرة الأولى فأخبرني أن جبريل كان يعارضه القرآن في كل سنة مرة أو مرتين، وأنه عارضه الآن مرتين، وإني لا أرى الأجل إلا قد اقترب، فاتق الله واصبري فإنه نعم السلف أنا لك. فبكيت بكائي الذي رأيت. فلما رأى جزعي سارني الثانية فقال يا فاطمة أما ترضين أن تكوني سيدة نساء المؤمنين أو سيدة نساء هذه الأمة؟ فضحكت ضحكي الذي رأيت. متفق عليه وهذا لفظ مسلم. To daga Aisha Allah ƙara mata da ƙala ta ce kunna azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama indahu, matan manzan Allah sun kasance a wajen manzan Allah ɗin. Fa aqbalat Fatimatu radiyallahu anha, sai na Fatima Allah ƙara mata da ta fuskanto ta shigo gidan kenan, ta baro sasanta ta zo sasan manzan Allah. Tamshi tana tafe, ma tukhdi'u mishyatuha min mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, wato tafiyarta kwata-kwata ba ta da bambanci da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma asalin shine ma tukhdi'u mishyatuha, tafiyarta ba ta kuskurewa min mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga irin tafiyar manzon Allah. Kun fahimci abun ko? Ma'ana tafiyar ta irin tafiyar manzon Allah. Falamma ra'aha, da annabi ya ganta, rahaba biha, sai farin ciki da ita, yi maraba da zuwanta, wa qala ya ce marhaban bibnati, ma dalla da yata, barkanki da zuwa. Summa ajlasaha an yaminihi aw an shimali, aka ce annabi ya je kamo ta mata kis, sai ya zo zauna da ita dama da shi ko kuma hagu da shi. Kun ga shine magana da muke ta faɗa kwanaki kan hadisin da ake magana matsalar Ummu Haram nan da ake ta magana. Muka ce akwai wasu al'adu da Larabawa suke da in ka fassara su a Hausance to za su zama miyagun abubuwa ne. Da haka sai ka san al'adun Larabawa ka san ya suke gudanar al'amuransu. Yanzu mu kaga ba zai gumce ya ɗauko mata ƴar shi babba ba haka ya je ka ba ta yi mata kis ya zo kama da zauna ta kusa da shi. Ba kasafai ake irin wannan abun ba. Dole yanzu mutane kansu ya waye ko ana ɗan iya a wasu gidajen, amma a da zallar Bahaushe ba zai yi haka ba.
Ko ba haka ba? Allah samu dace. Ko yanzu ka je ƙauye kai wannan ka shiga uku. A nan birni za ka iya wani ba ce ai kai ya waye, ilimi ya shigo, amma ka je ƙauye ka gani sai a daina bin ka sallah. Wallahi tallahi malam, ka ce Allahu akbar ka ga gaba kowa malam. Ce lafiya ce nan bai ka kama yarin shi. Ina ba tan fahimta kai Allah kyauta. Eh, to dan an ce manzon Allah ya shiga ɗaki, ya ji gidan Ummu Haram, ya ji ya zo kwanta a gidanta har yayi bacci, ta ba shi abinci, ta duba kanshi ko za ta ga wani abu mara kyau a ta cire masa misali, ko ta ga kwarkwata ta cire mashi misali. Ina fatan fahimta. Kawai kai dan da ke dan iska ne mai mummunan zuciya, kawai sai ka ce sai ka faɗo wasu miyagun maganganu kawai akan hadisin, saboda kai a garin ku ba a yin haka. In ba bata ba da cewa mutumin nan kima manzan Allah ba ta irin shi, ta ko uwarka gani manzan Allah ɗaki ba kai mummunan zato ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Balantana kowa ya san manzan Allah yana da mene kawunne a ina, a garin Madina. Ko da ya zo hijira ina ya fara yada zango? Gidan kawunansa. Sai da tambaya ina kawunne na suke, dangin mahaifiyata, dangin mahaifiyar kakana, nan ya je fara zama. Har sai da aka zo aka samar da masallaci tukuna. Da zai tafi kuma suka zo suka ne suka raka shi har gida. Duk wannan tarihin ya ɓace ɓatattun nan. Allah da shi kyauta. Wa qala sakanan sai aka ce sun masarraha fa bakat buka'an shadidan. Sai manzon Allah sirranta mata wata magana sai ta kuka mai tsanani. Falamma ra'a jaza'aha, da annabi ga raki na Nana Fatima, ya ga raki, ai mace ce in ta yi raki ba mamaki, ko ba haka ba? To yanzu wani kai ce an zagi na Fatima ita ma. Ina fatan fahimta. Yawwa, to duk masarautin ba wanda ya fahimci haka sai batacce. Da ya ga rakin ta cewa ta kasa jurewa a sirrin da ya mata na farko, sarra hathaniyatan, karo na biyu sai sake sirranta mata magana. Fa dhahikat, sai ta dariya. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da aka gama fira manzon Allah ya tashi ta sabgarsa, sa'altu, sai ni Aisha da jini tambayi Fatima, ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ke? Qalat, tace ma kuntu li ufshiya ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sirrahu. Ka na ƙetare. Fa qultu, ana ce da ta khassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min bayni sa'i bi sirar, manzon Allah ya keɓance ki a tsakanin matansa da wasu sirrori, sun anti tabkina, sannan kina ku kamar din ya zama abin alfahari gare ki. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to da manzon Allah ya tashi, sa'altu, sai na tambaye ta, ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Qalat ma kuntu li ubshiya ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sirruhu, tace ban kasance mai tona asirin manzon Allah ba. Falamma tuwfiya, lokacin da aka anshiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qultu, sai nace azamtu alayki bimali alayki min alhaq, ina maki rantsuwa da kuma abin da nake da shi na haƙƙi a kanki. Duk da na Fatima ta girma na Aisha, to amma kuma ta uba ce, ina fatan fahimta. To dole tana da wani haƙƙi na mene, na cewa matan mahaifinta ce, ko ba haka ba? To sai ina maki rantsuwa da Allah, sannan ina gama ki da haƙƙin da nake shi a kanki, lallai sai kin ban labari. Falamma haddath lama haddathni, sai kin ban labari, ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me annabi ga miki ran nan har kika dariya kika kuka? Fa qala, sina na Fatima ta ce, amma al'an fa na'am, yanzu kam zan iya gaya maki. Amma hina sarrani fil marratil ula, amma lokacin da ya sirranta mu zance a karo na farko, fa akhbarani, ya ba labari ne, anna Jibril kana yu'ariduhu alqur'ana fi kulli sanatin marra aw marratayn, cewa mala'ika Jibril ya kasance yana bujiro manzon Allah alqur'ani duk shekara so ɗaya ko so biyu. Wa annahu aradahu al'ana marratayn, ce amma yanzu a bana she so biyu aka mai bita. Wa inni la ural ajala illa qad iktaraba, ni ina ganin ajali na ba komai ne face ya kusa karewa, lokaci ya kusa zuwa mun. Fattaqillaha wasbiri, idan har na mutu in na rasu ki ji tsoron Allah ki haƙuri.
Fa innahu ni'mas salafu ana laki. Ai ba matsala, madala da ni irgaki irgaye ki zuwa ga Allah. Ni'mas salaf, as-salaf shine wanda ya gabata. To madani zama shi ni ne magabaci a gare ki, fara zuwa sannan ke ki biyo baya. Fa bakaitu fuga alladhi ra'aiti, wannan shine ne yasa kiga na yi kukan da kike gani. Falamma ra'a jaz'i, dai annabi ga kuka na, raki na da gajan haƙuri na, sarrani thaniya, sai karo bai ƙara sirranta mun. Faƙala ce, ya Fatima, yake Fatima, amma tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minina? Ba za ki yarda ba ki zama ke ce shugabar matan mu'minai, aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, ko kuma ya ce ki zama shugaban matan wannan al'umma din? Fa dahiktu dahikil ladhi ra'aiti, shine sai ne dariya wannan dariya da kika gani. Muttafaqun alayhi wa hadha lafzu Muslim. Jama'a, fanci hadisin aiko almuhallu shai shine sirrin da na Fadima ta riƙe cewa ba za ta fardasa sirrin manzon Allah ba, amma tunda abin ya faru to babu wani abu sirri kuma a wajen. Kuma fahimta ko? Kamar yadda Abubakar shi ma tunda aka aurar da Hafsa, annabi aure ta, sai ya faɗi sirrin, saboda abin ya riga ya faru kenan. Wa an Thabit bin an Anas radiyallahu anhu qala ata ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ata alayya rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana al'awma al-gimlani, fa sallama alaina, fa ba'athani fi hajatin, fa abta'tu ala ummi, falamma jitu qalat ma habasaka? Qultu ba'athani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li hajatin. Qalat ma hajatuhu? Qultu innaha sirru. قالت لا تخبرن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا. قال أنس والله لو حدثت به أحدا لحدثتك به يا ثابت. رواه مسلم. Wannan hadisi kuma daga Thabit daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajena, wa ana al'abu ma'al gilmani, ni ina wasa tare da yara. Fa sallama alaina, annabi sai ya tara mu yaran gaba ɗaya mana sallama. Fa ba'athani fi hajatin, sai ya kira ni, aike ni akan wata buƙata tashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa abta'tu ala ummi, sai na daɗe ban koma wajen mahaifiyata ba. Abda'a yubdu but'an kenan ko ibta'an, shine mutum yayi jinkiri. Shi hada muke cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Man batta shine wanda ya jinkiri, yayi nawa, yayi latti. Kun fahimta? To fa abda'tu ala ummi, sai ne lattin koma wajen mamana, na jinkiri ban koma ba. Falamma ji'tu, da na zo, qala, sai ta ce da ni ma habasaka, me tsare ka baka dawo a lokacin da ya kamata ka dawo ba? Kun ga wannan yana ga cin nukuda da ya kamata iyaye sun ga lura cewa tasarrufin ƴaƴa ina suke zuwa, suka fita, ina shiga suka fita. Wannan ga cin haƙƙin da ya kamata iyaye su kula da shi. To sai ce qultu, na ce ba'athani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li haja, manzo Allah ya aike ni saboda wata buƙata tashi. Qalat, ta ce ma hajatuhu, mecece buƙatar tashi? Qultu, na ce innaha sirrun, ai wannan ni da manzon Allah ne kawai, sirri ne. Qala, sai ce to ni ma fa na ya kuskuren tambaye kenan, amma la tukhbiranna bi sirri rasulillahi ahadan, kakka yadda ka ga wani sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ga na Anas yaro ne ƙarami amma mene mai hankali, shekara 10 ko sama yana manzon Allah hidima, amma manzon Allah bai taɓa buge bakin shi ko ya ɗan mai bulala ba. Kaga nan cewa akwai hankali a tare da shi. Sannan kuma yana haƙurin manzon Allah, dole ne lokacin iyarta ta fito. Amma saboda zindiƙanci Abdul ya ce ba wani ma mutum Anas, Abdul ba wai ba wani mutum ma Anas bin Malik. To kaga shi wannan mahaukaci ne kawai, ko ba haka ba? Yaushe za a shekara sama da 1400 ana karatun hadda 300 ana karatun hadisi, ana cewa ana Anas bin Malik, kowa ana ta abdi, kai ranar ka zo ka ce ba shi. Dan Allah, wanda ya ce babu wani mutum Sardauna, za ka ɓata lokaci wajen mai bayani akwai Sardauna ne? Ko kuma ya ce maka ba wani gari Zaria? Ina fatan fahimta. Kaga wannan ilal jununi aqrab, ya fi kusa da hauka. Eh, wannan ya fi kusa da hauka, wai babu wani mutum Anas dan Malik. To kuma ka zo kana ta rugudi akan ka, Allah da shi kyauta. To sai ce ta ce la tukhbirna ahadan Bi sirri rasul ahadan. Qala Anas, sai ce wallahi law haddathu bihi ahadan. An suke cewa Thabit al-Bunani, wallahi da a ce zan ba wani labarin wannan abin da manzo Allah yake ne, la haddathtuka bihi ya Thabit. Thabit, da na baka wannan labarin, amma sirri ne kuma na riƙe manzo Allah. Rawahu Muslim wa rawal Bukhari ba'dahu mukhtasar. Buhari ma rawaito wannan hadisin amma a taƙaice. So wannan katin ya kanta da mun da ake riƙe sirri. Kamar da na gaya muku, yana ga cikin ɗabi'u na gari da halaye na gari da ladduba na zamantakewa shine iyaye kiyaye sirrin ma'abocin sirri. Wato ba sai an ce da kai wani kaza sirri ba ne, kai a hankalinka za ka yi fanta kaza da wani ke so ba kowa ke so ya ji ba. To kakka ba da aka zolaye ka, aka sako maka magana, aka ɗora ka a layi, ba za ka ba da wannan sirri ɗin ba. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin, sai a kula. To ina kuma ga mutum da sai da mutum cikin malam da Allah maganar sirri ne, sai da ya fito fili gaya maka, amma kuma a jita ina yana cewa akwai sifilanci, akwai kaskanci a cikin ɗabi'unka da halanka, da kuma nuna cewa kai ƙaramin mutum ne, kai ba babban mutum ba ne. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Allah ya samu dace. Babul wafa'i bil ahdi wa injazul wa'adi wa injazul wa'adi. Wannan babin zai bayanin alwafa'u bil ahad, cika alƙawari shine alwafa'u bil ahad. Kun yi alƙawari wani ka cika masa. Wani ga cin ɗabi'u na musulunci, ɗabi'u na hali na gari, ɗabi'u na halin manyan mutane. Wa injazil wa'adi, sannan kuma babin zai bayani kan falala da kwaiɗaitawar da addini zo da shi na zartar da alƙawari. Bambancin su alwafa'u bil ahadi, in ka kanta hadisan, alwafa'u shine nema alƙawarin zan zo kaza in zo ko zan abin nan. Amma injaz wa'adi shine wani alƙawarin sai baka kace kai wani ɗin nan, to ka zartar da wani alƙawari din. Ina fatan fahimta. Kamar da mu ji, to bar mu karanta dai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari domin alƙawari ya kasance abin tambaya na alƙiyama. Allah kiyaye. Kuma yana ga ci abu mafi sauƙi da ya lalace a cikin al'umma yanzu, alƙawari a cika shi. To yana ga cin abin da ya fi sauƙi, har ma kai in kana sai ka zama wawa a cikin mutane, sai a ɗauka kai baka abin nan, sai a ɗauka baka da wayo ne, ana ta maka wayo. Ka zo lokaci da zan baka, ka ji waya da ma zan zo, to bari ya zo din mu gani. Yanzu fa shi makar ka zo lokaci kaza za ka shi kaza ko za ku yi kaza da shi, kana bar wajen zai fara gulmaka kuma. Kana zuwa sai ce kai wallahi kaza kaza, ka je lokaci kaza, yana ta sa maka lokaci, yana ta wannan, yana ta wannan. To wallahi ba mu wani ɗabi'a, za mu zo mu ji hadisi akan matsalar. Wallahi babu kyau. Dole mu ƙoƙari, musamman mu ɗaliban ilimi, wallahi mu siffantu da halaye na gari. In muka yi magana ta zama kaifi ɗaya, ta zama ko tana nan yadda aka ji ta haka take. Amma har ka koma mutane suna shakka wai da kace kaza anya gaske ne ko ba dai mu gani, ka shiga uku. Allah ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alƙawarin Allah idan kun yi alƙawari. Wato alƙawarin tsakanin mu da mu mutane ma sai Allah mai da shi mene nashi. Wa qala ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud, Allah ce ya ku masu imani ku cika kullace kullace da aka yi na cinikayya da alƙawura da aka yi. Wa qala ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu lima taqulu ma la taf'aluna, ya ku masu imani me ke sa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Qaulun bila amalin, me ke sa kuke yin haka? Kabura maqatin indallahi, kin abin ya muna ya girma a wajen Allah. Almaqatu shine albughdu, kin abin ya munana, munin abin ya munana ya girmama a wajen Allah. Shine mene? Ai qaulukum mala, domin an taqulu ma la ta'lamuna, wannan an da fi'ila da mamula wannan fi tawil masdar ma'aula ce, ai kabura maqatan qaulukum ma la ta'lamuna, shine abin ya munana ku ringa faɗin abin da ba ku aikatawa. Ina fata an fahimta. Allah ka tsare mu, Allah muna ƙonka ka tausaya mana, Allah ka tabbatar da mu cikin masu faɗi da aiki gaba ɗaya. Allah ka azurta mu da faɗi da cikawa. Allah ka sa mu cikin masu cika alƙawari ba masu saɓawa ba. Ka yafe mana kuma duk kurakurai da ganganci lafukar da muka yi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.